Yaron nan Lawi, tsabar renin hankali, na sha wanka na zan fita unguwa. Kai, kun ga wata wando na jeans da na siyo, ƙananan kaya na masu
Dan horo haka yake. Za a kai ki kotu, an kai ki kotu, za a danna ki a wani cell ɗin, ki ga mutane kun ci uwar miliyan, ba dama ki zauna.
Ɗan cikin Murja Lawi ya hana ta sa matsatstsun kaya. Abokin ɗan Daudu Sadiq ya tona mai asiri a TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine ɗan cikin Murja mai suna Lawi, a cikin wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafin TikTok, an gan shi yana yi wa Murjan faɗa kan cewa ba za ta kuskura ta saka matsatsun kaya ta fita ba, saboda sun dawo daga Hisba shekaran jiya jiya, an musu faɗa su daina aikata baɗala. Amma sai dai abin mamaki, a faifan bidiyon Murja ta ce wallahi ba za ta ji maganan ba sai ta sa matsatsun kayanta, saboda bata ga dalili ko kuma wani abun da zai saka ta sauya ra'ayi ba. Wannan dai duk turka-turkan an ɓallo ta ne tun bayan da Hisba ta fara shiga idon 'yan TikTok domin su gyara hali. Ga dai faifan bidiyon nan inda Murja da ɗan nata suke cece kuce, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Duba yaron nan Lawi, tsabar renin hankali, na sha wanka na zan fita unguwa. Kai, kun ga wata wando na jeans da na siyo, ƙananan kaya na masu kyau sosai. Wai a'a, wai tun da muka je gurin Daurawa muka dawo, Shek Malam Aminu Daurawa, wai shi ba zan sa ƙananan kaya ba, ba zan sa riga da wando ba, wai a tamfar da baban mu ta ɗinka min wai zan sa. Shine fa na ce a tamfar ta min kaɗan, shine yake ɗaukowa yake farfakewa. To ka gama farkewa a banza, ba ita zan saka ba tunda na ce maka ai ta min kaɗan.
Eh dai kin sa daidai, a haka za mu fita da ita.
Ah. Lawi, ni kake wa sufuri? A kan kayan da zan sa a tamfa ka ce yana sa ubana? Sha. In na koma Lagos ba, March 12. He in ga wanda zai bi na ai da atamfa haka zauna kana wannan atamfar duk ta yi squeezing, wallahi duk ta lalace, ga ta nan.
A haka dai za ki sa ta.
In na kuma magana kana mai mun, wallahi sai na karya ka. Wallahi sai na zaune.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine abokin ɗan Daudu Sadiq ya tona mai asiri a TikTok. Wani abokin ɗan Daudu Sadiq wanda yake ikirarin ya zama ɗan Daudu yanzu, akwai wani abokinsa wanda ya ɓallo rikici a TikTok, inda ya zo ya yi wa abokin nashi Sadiq wankin babban bargo. Wannan abokin Sadiq ɗin shi ma ɗan Daudun ne, amma ya bayyana cewa ya shiryu ya daina aikata wannan mummunan aiki. Kana kuma ya yi kira ga shi ma abokin nasa Sadiq da ya tuba ya daina irin wannan abu tun kafin lokaci ya ƙure masa ya kasa gane gaba da baya. Ba tare da ɓata lokaci ba, abokin Sadiq ɗin ya yi kira ga duniya da su taya shi wannan yaƙi, sannan kuma ya tona asirin Sadiq ɗin. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku abin da ya faru. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Allah sarki, ni lasban wallahi wata bakar rayuwa nake tuna a baya a bas. Na rantsi da girman Allah, rayuwar nan dan na tana shi wallahi sai na zubar da hawaye. Yanzu ma sora kirtsawaye ya fito, amma zan dakatar da shi. Na rantsi da girman Allah ƙawata, shi sa yau multana sai kullun nake kiran ki a waya, nake cewa ki kira ki kiyaye mutanen nan, ki kira su ki ba su haƙuri, saboda ni na gaji. Kin gama wata mata fito wai Justin for Sadiqa. Na san Sadiqa bata rasu ba wallahi, amma ina nan da kaina zan kashe Sadiqa. Sadiq zai bayyana. Na rantsi da girman Allah ƙawata, wallahi shawara nake baki, bara in baki tarihin rayuwar da na yi a baya, in gaya miki da na rashin ji na tashi rashin jina, don wallahi yanzu na san na yi hankali. Idan ba haka ba Allah ya tsina. Ƙawata, an gaya miki kama ni aka yi zuku zuku da kayan laifi, a kai ni gaban alkali. Alkali ya ce ba rance ba magana, ya aika ni kotu. Kotun jiran shari'a da zan yi gaya miki sai a kai ni farzan jiran shari'a, ma'ana ATM. A kai ni Kurmawa, a kai ni wannan welcome set ɗin. Washe gari na ga ayin transfer ɗina, an kai kai min kaina, an min haske, an danna ni a dogon daru. Dogon daru ma'ana dogon ɗaki kenan. Wa'annan gaya miki aka haɗa ni da yan fashi da masu kashe mutane da masu kidnapping da masu satan gwalaƙe, duk mu gaya miki manyan masu laifi. Inda laifi na bai taka kara ya karya ba, aka haɗa ni da su. In gaya miki san duk su zama abokanai na. Idan ba haka ba Allah ya tsina albarka. Ƙawata, in baki labari, tashin farko daga an kawo min wannan gabzan na da daddare, aka ce in ci, na ce ina miya, a kawo min miya a gushi na ta ni zaɓen abinci ake. Naga an danno min wannan miyan kukan nan, gaya miki, ko in ce miyan wannan ya ma garbejiya.
Na rantsa da girman Allah, miya in ba da ɗaci ba abin da yake, ko gishiri taste ɗinsa babu, ko magi, wallahi ko farin magin nan da za a yayyafa babu. Na rantsa da girman Allah, sai da ki samu magin naki don kula ki dan kwala a ciki. Ƙawata, in gaya miki sai da safe na ga an tashe mu da sassafe, in gaya miki ƙarfe 2 zaki jira sallan asuba. Hey, ba a bacci gidan maza kenan. Zaki jira sallan asuba, a bacin an yi sallah, in gaya miki zaki kwanta, kwance da zaki bai mintuna ba zaki ga an tashi an ci a fito, a fito, a fito, za a yi kirki. Ke ba jaka ba, ke ba dabba ba, ki gan fito ana ƙirga ki kullun safe dare rana, sai ka ci irin awakin nan da aka kasa a kasuwa ana neman ko ɗaya bata ko bai bata ba. Ƙawata, in baki labari, in gaya miki da rana, in gaya miki sani ba fitowa ɗaki, ga zafi, sai ki ga ɗoyi na dukan ki ta nan, ke sai ma kin zo yin toilet ki ga kashi ya cika kwalba famfan aka zaki zauna duwawun ke ma gida sa taki kafin akwai OC toilet zai shiga ya wanki. Ƙawata, in baki labari, in baki da gata ko kuma baki da wanda zai ɗauke ki talo talo a gidan ki, sai ma talo talo, ma'ana ke talo talo ne, kina da mai gida, an kawo miki kayan visit tare za ku dinga kasa kuna ci a saman gadon sa, ke kuma kina kasa kwanciyar makalifa. Ƙawata, na ga aya. Aka ɗauke ni, in gaya miki sani kullum, in gaya miki safarin hau hau kala kala. In na yi laifi akai akwai wani kotu a ɗaki, kotu, in gaya miki alƙali, wai akwai alƙali, akwai kotu akan ma'aikata. Zaki laifi a ce kana caji. Kin san me caji? In kin laifin nan za a naki a ce kina caji, kina cewa baki caji ba, kin ƙara ninka kanki caji, za a ƙara mangaɗa miki caji. Ƙawata, ana caji, za a kai gaban alkali a ce miki bokiti 100 ko magi 50, magi shine kuɗi. Ke girgin darajar magi ki a gidan prison sai ki riƙe baki. Na rantsa girman Allah yake ba da wannan magin nan baki da shi a fita da ke jan kashi, ki ta jan kashi tun daga Kano zuwa Port Harcourt. Hey, tun daga Kano zuwa Port Harcourt ki ta jan kashi, sai jikinki ya gaya min, sannan za a ce a dawo ɗakin. Kin dawo ɗaki ma ko ruwa ba za a baki wanke jikinki ba. In kina da wanda zai baki ruwa ya baki, in baki da wanda zai baki ruwa ki je ki zauna jikinki din kashi, ki je ki zauna kafin ranar kotun ki ya je alƙali ya ƙara kiran ki. Ƙawata, in gaya miki na ga aya. Ki ke in taƙaice miki magana, na rantsa da girman Allah, gidan yari idan kin samu yancin kanki, tun gaya miki kin samu uban gida gandiroba a waje wanda zai dinga kiran ki a kullun a ɗaki, dinga fito da ke kina shan iskan mintuna kafin a buga ƙararrawan nan na bala'i da masifa, ki koma ɗaki. In kin je gidan yari, wallahi da ke da dabba ba ke da maraba, saboda yadda ka san ke dabba ce ana kiwon ki a gidan. Da haka ni yanzu abin da zan je gidan yari kwata kwata ba ƙaunar sa nake ba. Ai Hizba, ku yi haƙuri idan na muku cin muku cinci, idan na rena muku hankali ma ku yi haƙuri. Wallahi abin da nake ma ni na daina, na yafi, amma a iyakacin yau wallahi na yafi abin da nake. Na rantsi da girman Allah, yan Hizba, ni ba na muku laifin nan ba, amma idan an tashi lissafo Saddiqa ni sai a dinga lissafawa da ni, ku dinga lissafawa ita kaɗai. In na bata shawara ita ma za ta daina, balantana kuma ai ta muku bidiyo ta ba ku haƙuri. Dan Allah dan Annabi ku rabu da baiwar Allah nan ta huta. Ku rabu ni da wallahi zan kashe ta ma, zan kashe ta ma ta bar duniyar gaba ɗaya. Sadiq ya bayyana, Sadiq Dak ya bayyana. Na rantsa da girman Allah, amma wallahi Saddiqa kina janyo min magana, fi sabilillahi kina janyo min magana. Dan Allah dan Annabi Saddiqa ki kake ita ita miki. Wallahi wallahi ina gaya miki, duk nisan gari akwai wani a gabanta, kuma in gaya miki kowa ya bar gida, gida ya barsa. Duk nisan kiwon ki wata rana zaki dawo mahaifarki, tunda an riga an binne a ƙasar da kike. Aha, ba dai dan Allah ƙawata ki yi hankali, nasiya nake miki da babban murya, da harshen musulunci, da zuciyar musulunci, da abotan musulunci. Dan Allah ki ɗau shawara ta ƙawata, na san za ki ɗauka yadda kike ba nema in ɗauka. Kin ga kin ce in kashe aure na, kuma na kashe aure na, kuma kin ga ai shawarar ki na ɗauka. Ƙawata, dan Allah dan Annabi, ba koman komai ba ne ba wannan duniya, ku dosin fana'un ba komai a ciki, da abin da ka samu fararre ne, ƙararre ne, kina samu zaki ga ya ƙare. Wallahi jin daɗin gaya miki na banza na duniya wallahi wahala ce, na lahira shine da nan gaya miki duk jin daɗin da kike a wani gida ki ce ke gidanki wallahi da gidan haya ne. Ko da kuɗin kika sa kika siya, wallahi tallahi gidan haya ne. Kin ga gidan gadon mu can a lahira, wallahi kuma sai kin aikin alkhairi sannan zaki je ki samu wannan gidan gadon. Usman dan ba ni lemo a firiji. Na rantsi da girman Allah, in gaya miki ayan da na gani a wannan ranar, in gaya miki ina komawa kotu, kotu ma ba sauƙi. Za ki ga da sassafe an narka miki wannan kunun nan mai zazzage ciki. Na rantsi girman Allah ka zaki hakura ki sha an baki da kayan visit, kayan yancin da zaki ci. Ke kukin ci wannan kayan gidan ka san asiri, ka san gidan horo haka yake. Za a kai ki kotu, an kai ki kotu za a danna ki a wani sal ɗin, ki ga mutane kun ci uwar miliyan, ba dama ki zauna kafin alƙali ma ya waiwaye ki ma kenan. Kuma kin sa alƙalin gaya miki dan Sai kiga me ma bai waiwaye ki ba, a ƙara mai da kike wani satin ke da na ci. Allah ya sa aka yi beli na, ana beli na, ana fito da nika san an kai ni Saudiya a jirgi. Na rantsi da girman Allah haka na ci. Shi yasa nake baki shawara, ƙawata. Sannan kuma ke kuma me yake magana ki ba Justin for Sadiqa, Justin for Sadiqa, zan rena miki hankali, ki shiga hankalinki. Na rantsi da girman Allah, ki shiga hankalinki. Maman Ramlat, wallahi maman Ramlat ba na son, wallahi maman Ramlat, Allah ya ji, Allah ya raya Ramlat. Dan na san ma wallahi tallahi zan aure Ramlat, na rantsi da girman Allah. Yawe gama dan Allah dan annabi da aka kai yan Hizba, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wallahi wannan bidiyon naku na muku, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Malam, malam, malam namu, ai malam namu ne.
Wallahi zan zazzarga wa uwar ka zagi, na rantse da Allah. Wallahi irin wa'annan 'yan hizban su ya kamata ta dinga ta kamawa, tunda yanzu kun ga na ce na tuba, na daina shigar banza, na daina zagi, na daina zancen baka. Kun ga dai abin da ya zo ya ce mun wai pant ɗin Murja kaza. Dan Allah yanzu wannan mutum na hasala, kun san zuciyata anan take, 'yan fito in zage mai iyaye, a zo a rinka ga abin da ta ce. Ni kuma tunda nake a duniya babu wanda ya taba jin kalmar cewar na ce na tuba, na daina kaza, na daina kaza, sai dan saboda gwamnatin Abba Gida Gida ce ba na so a zage shi. Wallahi ni ban san kalmar ba da haƙuri ba. Tun da na shigo social media, na rantse da Allah ban taɓa cewa wani nayi kaza, nayi kaza saboda zai sa ni a hukuma. Amma a yi haƙuri, a yi haƙuri. Ko da na fito daga can gurin kun ji wannan.